Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Yayi sake, kashi na 7. Lokacin da Musaddiq ya ƙarasa part ɗin Daddy, sai kawai ya haɗa kai da bango. Wani gumi ne ya tsatsafo mashi a cikin sassan jikin shi. Gaba ɗaya ya rasa inda zai sanya ran shi ya ji daɗi. Dafa mishi kafaɗa Dr. Muhammad yayi tare da cewa, "Ka yi addu'a Musaddiq, zaka samu sauƙin abin da kake ji." A hankali ya buɗe bakin shi yana addu'a, a take ya fara jin nutsuwa na zawar mishi har ya iya samun waje ya zauna. Bai fasa yin addu'ar ba har sai da ya ji abin da yake ji ya ragu, sannan ya buɗe baki da ƙyar ya ce, "Muhammad, taimaka min da bottle ɗin ruwa." Cikin tausayin shi Dr. Muhammad ya ƙarasa fridge ya ɗauko mashi bottle ɗin Swan Water mai sauƙin sanyi ya miƙa mashi. Hannu ya sa ya karɓa tare da ɓalle murfin robar ya fara shan ruwan. Yana cikin sha ne Daddy da Sadiq suka shigo falon. Cikin sauri Sadiq ya ƙarasa wajen Musaddiq ya riƙe mishi ɗayan hannun tare da cewa, "Haba Musaddiq, shine ka je kai zaman ka a cikin hospital ka ƙi dawowa da wuri ko?" Shi dai Musaddiq bin shi da kallo kawai yake yi. Ganin haka ya sa Sadiq cika mishi hannu tare da juyawa ya daina kallon shi, sannan ya ce, "Kana ji ina maka magana kai min shiru, to na yi fushi yaro, ba zan ƙara yi maka magana ba sai nan da one week." Ya ƙarasa faɗi yana ƙoƙarin tashi. Musaddiq ya sa hannun shi ya janyo Sadiq ya faɗo kan kujerar tukunna. Musaddiq ya ƙaƙalo murmushi ya ce, "Tuba nake ya Sadiq, a yi min haƙuri, ba zan ƙara ba." Juya kanshi Sadiq yayi ya ƙi kallon fuskar Musaddiq, shi ala dole ya yi fushi. Kama kunnen shi Musaddiq yayi dukkan biyun tare da langwaɓe kai gefe. "I'm so sorry brother, ba zan ƙara ba, please." Juyowa yayi tare da hararar Musaddiq. Cikin murmushi Musaddiq ya ci gaba da cewa, "Kai murmushi mana ya Sadiq, kamar ba sabon ango ba." Nuna shi da hannu Sadiq yayi tare da cewa, "Kai ko?" Bai ƙarasa faɗin abin da yake so ya faɗa ba, sai kawai ya rungume shi a jikin shi yana fitar da hawaye. Daman Sadiq ba shi da wahalar yin kuka. Shi ma Musaddiq ƙara rungume ɗan uwan nashi yayi tare da yana fitar mishi da hawayen shi ma. Abubuwa ne da yawa suka haɗe mashi. Daddy da Dr. Muhammad tare da Mommy wadda shigowarta kenan, su ma hawayen tausayi suka fara zubo masu. Daddy ne ya je ya raba su tare da shiga tsakiyarsu suka rungume shi. Bubbuga bayan su Daddy yake alamar rarrashi. Ganin dare na yi yasa Daddy ya fara magana da cewa, "Kai Sadiq, maza ka tashi ƙannenka su yi maka rakiya zuwa wajen amaryarka. Ni ban taɓa ganin angon da ba shi da aboki ba sai kai. Abokin naka Umar shi ma angon ne, sai ƙannen naka su yi maka rakiya." Dariya suka sa gaba ɗaya banda Musaddiq da dariyar tashi ta yaƙe ce. Cikin shagwaɓa Sadiq ya ce, "Ni daman Daddy Musaddiq da Umar sun ishe ni, sai kuma Muhammad ko?" Ya ƙarasa faɗa yana kallon Dr. Muhammad. Cikin ‘yar dariya Muhammad ya ce, "Haka ne babban yaya, ka taso mu yi maka rakiya, zan wuce gida dare yayi, da fatan amarya ba za ta raina mu ba don muna ƙanne." Ƙyalƙyalewar dariya suka sake yi kafin Mommy ta ce, "Haba ai ‘yar tawa ba ruwanta, to kun dai ji abin da momin ku ta ce, maza ku tashi dan dare yayi." Daddy ya faɗi hakan yana kallon su. Musaddiq bai ɗauka da gaske ba ne sai da ya ga Dr. Muhammad da Sadiq sun tashi har Daddy yana mishi magana akan ya tashi su tafi. Cikin sanyin jiki Musaddiq ya tashi tukunna suka fice daga falon. Muhammad na riƙe da hannun Musaddiq, Mommy da Daddy suka bi su da kallo, kowanne yana mishi tunani a cikin zuciyar shi. Har sai da suka shiga cikin part ɗin Sadiq, amma Musaddiq bai sani ba dan gaba ɗaya hankalin shi baya tare da shi, bai san inda ya jefa ƙafar shi ba, dan kawai Muhammad yake bi wanda yake riƙe da hannun shi. Suna shiga cikin falon Sadiq ya ce, "Ku zauna bari na kira muku ita ko my brothers." Cikin murmushin yaƙe Dr. Muhammad ya ce, "To babban yaya, a fito lafiya." Murmushi Sadiq yayi tare da shigewa bedroom ɗin Mufida. Shi kuma Sadiq maganar da Sadiq yayi ita ta dawo da shi cikin hayyacin shi. Zumbur ya miƙe tsaye tare da wani fizge hannun shi daga riƙon da Muhammad ya yi mashi yana ƙarewa inda yake kallo. Cikin sauri Muhammad ya ce, "Lafiya Musaddiq?" Kafin ma ya rufe bakin shi Musaddiq ya fice daga falon da wani irin gudu. Kafin ya ankara har Musaddiq ya fice daga part ɗin. Cikin sauri Dr. Muhammad ya miƙe zai bi shi kenan sai ga Sadiq ya fito tare da Mufida. Kallon Muhammad ya Sadiq yayi tare da cewa, "Sorry ƙanina, na bar ku ko ina Musaddiq kuma?" Ambata sunan Musaddiq da aka yi sai da gaban Mufida ya faɗi. Shi kuma Muhammad ya rasa me zai ce wa Sadiq. Daga ƙarshe dai da ya ga Sadiq ya tsare mashi da ido ya sa shi yin murmushi.
Tukunna ya ce, gajiya yayi da zaman jira. Gashi kanshi yana ciwo, shine ya tafi ya sha magani ya kwanta don ya huta. Wayyo, kanshi ne ke ciwo? Allah sarki brother, bari na je na ga jikin nashi, ina zuwa Muhammad. Muhammad wanda gaba ɗaya hankalin shi yayi kan Musaddiq ya riƙo hannun Sadiq yana cewa, a babban yaya, ba sai ka je ba, zan je yanzu wurin shi kafin na tafi. Idan ta kama ma zan kwana wurin shi don na kula da shi, amma ka yi zaman ka. Dafa kafaɗar shi Sadiq yayi tare da cewa, okay na ji, amma don Allah ka kular min da shi sosai please. Kada ka damu, zan kula da shi insha Allah. Thank you so much Muhammad, ina jin daɗin yadda kake kular min da Musaddiq. Allah ya bar ku tare. Amin babban yaya. Kallon Mufida yayi tare da cewa, antinmu, ya hidimar biki? Da ƙyar Mufida ta iya buɗe baki ta ce, alhamdulillah. Dan gaba ɗaya Mufida ta rasa abin da yake mata daɗi. Bayan sun gama gaisawa ne tukunna yayi masu addu'a sosai ta zaman lafiya da zuri'a mai albarka. Daga haka yayi masu sallama tare da fitowa daga fat ɗin. Da sauri ya ƙarasa wajen Musaddiq, yana tura ƙofar bedroom ɗin Musaddiq ɗin ya tarar da shi a kwance kan bed yayi rubda ciki. Da sauri Muhammad ya ƙarasa inda Musaddiq yake a kwance, ya sa hannun shi ya janyo shi. Ba ƙaramin firgita Muhammad yayi ba ganin hawaye na zuba a idanun Musaddiq, gaba ɗaya fuskar shi da idanun shi sun yi ja. Haba Musaddiq, why da zaka dinga barin abu yana tashi a cikin zuciyarka? Ina son ka yi haƙuri ka cire Mufida daga ranka. Gaba ɗaya ta riga da ta zama mallakin wani. Wanin ma ɗan uwanka, yayanka, tun kafin a fara fahimtar halin da kake ciki. Dan Momi sam bata yarda da abin da na ce musu ba. Daddy ne kawai ya aminta. Dr. Muhammad ya faɗi haka yana goge wa Musaddiq hawayen da suka zuba a idanun shi. Shi ma hawayen yake fitarwa. Cikin rawan murya Musaddiq ya ce, ya zan yi Muhammad, ji nake zuciyata tana wani irin zugi da raɗaɗi. Ni dama Allah ya ɗauki. Kafin ya ƙarasa faɗi Muhammad ya toshe mashi baki yana hawaye tare da girgiza mishi kai yana cewa, no Musaddiq, kada ka ƙara furta hakan. Allah yana sane da kai, zai iya maka abin da ya fi wannan domin jarabawa, kuma zai iya yaye maka damuwarka. Wannan ita ce ƙaddararka Musaddiq, ka sani duk tsanani yana tare da sauƙi. Insha Allah ƙarshen wahalarka ya kusan zuwa. Ina son wannan abun ka bar shi tsakaninka da dangantakar zucin da ka bari wasu Daddy, kada ka bari su gane dan Allah. Yanzu ka tashi ka ɗauki Alƙur'ani ka karanta, za ka ji sauƙin abin da kake ji insha Allahu. Yunƙura Musaddiq yayi ya tashi zaune. Dr. Muhammad ya miƙa mishi ruwa ya sha, sannan ya ɗauko mashi Ƙur'ani tare da miƙa mashi. Nan take Musaddiq ya fara rera karatun cikin muryar shi mai daɗin gaske. Tuni ya fara jin abin da yake damun shi, ya fara jin sauƙin shi a cikin zuciyar shi. Amma duk da haka hawaye na zuba daga idanun shi. Muhammad yana gefe yana kallon shi cikin tsananin tausayin shi. Ya riga da ya yanke shawarar kwana a wajen Musaddiq dan ba zai iya tafiya ya bar Musaddiq cikin wannan yanayin ba. Bacci ma ba zai iya yi cikin kwanciyar hankali ba dan son da yake yi wa Musaddiq bayan ya misaltuwa. Kamar wanda suka fito ciki ɗaya haka yake ji. Kash, rashin sani ya fi dare duhu. Kaf wannan maganar da su Musaddiq da Dr. Muhammad suke a kunnen Mommy, dan ta taho kawo wa Musaddiq ruwan kofi ta ji maganar su. Duk da Mommy ta zargi hakan, amma da ta ji yanzu da kunnenta sai da ta firgita sosai, da sauri ta bar ƙofar bedroom ɗin ta haura stairs ɗakin ta ta wuce kai tsaye ta shiga ta rushe da wani irin kuka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu ya zan yi? Yarana guda biyu kacal da Allah ya bani suke son mace guda ɗaya, so kuma ba na wasa ba. Ya Allah, na roƙe ka, ka cire wa Musaddiq son Mufida a cikin zuciyar shi. Kuka sosai Mommy take dan so shu'umi ne, shu'umin abu ne. Dan tsaf zai iya hargitsa musu zaman lafiyar da suke. Dole kuwa ta tashi tsaye ta sake zage dantse wajen kai wa Allah kukanta. Tashi ta nufi toilet ta yi alwala ta ɗauro tukunna. Ta fito ta shimfiɗa abin sallah ta fara nafilfili, sai da ta yi raka'a shida tukunna ta janyo Ƙur'ani ta fara karatu. Sai ta yi karatu sosai kafin kuma ta ɗaga hannu sama tana zubar hawaye tana addu'a tare da roƙon Allah abubuwan da yake damunta. Bayan tafiyar Muhammad ne Sadiq ya sa hannun shi ya riƙo hannun Husna. Mufida wani irin shock suka ji a lokaci ɗaya Dan tunda Sadiq yake zuwa wajen Mufida, ko da wasa bai taɓa riƙe mata hannu ba ko ya taɓa jikinta. Hakan ba halin shi ba ne. Yanzu kuwa da ta zama halaliyar shi, zai iya komai da ita ba tare da fargabar kaucewa mahaliccin shi ba. Zama yayi kan kujera tare da janyo Mufida kan cinyar shi ya zaunar da ita, ya sa hannun shi ya zagaye lips ɗinta tukunna ya sanya ɗayan hannun ya cire mayafin da ta yi lulluɓi da shi dan fuskarta ta bayyana, wadda ta sha heavy makeup, ta yi kyau kamar ba ita ba, amma ruwan hawaye ne kawai suka yi zuba daga idanunta. Rungume ta yi wanda har sai da Mufida ta saukar ajiyar zuciyar shi kafin ya buɗe baki a hankali ya ce, "Alhamdulillah, a yau ba zan iya faɗar irin tarin farin cikin da nake ciki ba. Allah na gode ma da ka nuna min wannan muhimmiyar rana a gare ni da na mallaki abar sona." Ita dai Mufida shiru ta yi mishi, kanta a sunkuye, ta ƙi ɗago kanta. Haɓarta ya sa hannu ya riƙo tare da kallon fuskarta ya ce, "Ya kamata ki daina kukan nan haka, kada ya sa miki ciwon kai. Yanzu tashi mu tafi bedroom don gabatar da sallar nafila, mu gode wa Allah da ya nuna mana wannan rana da muka mallaki junanmu ta hanyar yin aure." A nutse ya sauke ta daga kan ƙafafun shi tukunna ya miƙe tsaye yana riƙe da hannunta, suka rufe ko'ina sannan suka shige bedroom. Toilet suka shiga suka ɗaura alwala tukunna suka fito. Ita dai Mufida bin shi take yi, duk abin da ya ce shi take yi. Shi ya shimfiɗa musu abin sallah, ya ɗauko mata hijab ta sanya, ya fara jan su yin nafila. Bayan sun kammala nafilan ne ya riƙe kanta da hannun shi ya yi addu'o'i sosai, dan ba laifi Sadiq akwai ilimin addini. Bayan ya gama addu'ar ne sannan ya sauke hannun shi daga kanta. Ya daɗe yana musu addu'ar zaman lafiya da samun zuri'a mai albarka kafin kuma su shafa. Tashi ya fita daga bedroom ɗin, ganin haka ya sa Mufida miƙewa ta ninke abin sallar ta ajiye tare da hijab ɗin da ta yi sallah tukunna ta shiga toilet ɗin. Wanka ta yi saboda in dai za ta yi bacci a gida sai ta yi wanka take iya bacci. Ta ɗauki tsawon mintuna 15 tukunna ta fito ta shirya cikin wata sleeping dress irin mai biyun nan, ta farko iyakarta gwiwa ta tsaya tana da siririn hannu, ta biyun kuma wadda ake ɗaurawa ta sama doguwa ce har ƙasa, hannunta mai ɗan tsayi kaɗan sai ka ɗaure da wasu siraran mazagin jikin rigar. Bayan ta gama sanya kayan ne ta fesa different perfumes and body sprays masu matuƙar ƙamshi tukunna ta nufi kan bed don kwanciya. Wani irin bacci take ji a idanunta sosai. Ƙudunduna jikinta ta yi da wani blanket mai matuƙar taushi da laushi saboda yanda garin ya ɗauki sanyi sakamakon hadarin da ya haɗo sosai, ga kuma sanyin AC da na fanka. Ko mintuna 5 bata yi ba da kwanciya Sadiq ya shigo cikin bedroom ɗin. Hannun shi ɗauke da wani babban tire, shi ma ya yi wanka ya sha wasu sleeping dress na maza sky blue ne masu taushin gaske. Ajiye tire ɗin yayi tare da hawa kan bed ɗin, ya sa hannu ya cire rufar da Mufida ta yi. Lokaci ɗaya tsikar jikin shi ya tashi saboda ganin Mufida da yayi a haka. Daurewa yayi ya ce, "My wife, ki tashi mu ci abinci sai ki yi bacci. Kada ki ce a'a please, dan na san baki ci abincin kirki ba saboda hidimar biki." Kasa yi mishi musu ta yi. Nan ta fara ƙoƙarin tashi, da sauri ya sa hannun shi ya tashe ta zaune tukunna ta tashi zuwa wajen wasu kujeru guda biyu a gefen bed ɗin, akwai center table a tsakiyansu. Nan ta zauna, shi ma Sadiq tashi yayi ya koma inda take tukunna ya buɗe plate ɗin, wasu gasassun kaji ne sun sha kayan vegetables sai tashin ƙamshi suke. Ko ni da nake gefe ina ɗaukan maku rahoto sai da yawuna ya tsinke. Gefe kuma drinks ne da fresh milk ga su nan kala-kala masu sanyi. Nan ya fara ciyar da Mufida da hannun shi don ya ƙi yarda ta ci da kanta. Bayan sun gama ci ne Mufida ta tashi ta shiga toilet ta yi brush ta wanke bakinta da mouth freshener mai ƙamshin mint lips tukunna ta bata ga Sadiq a nan ba, don haka ta koma ta kwanta abinta lokacin har an fara yayyafi. Sadiq ne ya shigo bedroom ɗin tare da rufe ƙofar tukunna ya nufi kan bed ɗin ya kwanta kusa da Mufida. Lokaci ɗaya gaban Mufida ya wani irin faɗuwa. Nan jikinta ya fara rawa na tsoro. Bugun zuciyar Mufida ne ya ƙaru ganin Sadiq ya yi switching hasken ɗakin, nan duhu ya bayyana a ɗakin, sai dai hasken walƙiya da yake hasko Ta tsakanin labulen window. Sadiq ya sanya hannun shi ya jawo ta, suna fuskantar juna har suna jin ɗumin numfashin junansu. Cikin wata irin murya Sadiq ya ce, "Haba my wife, ba dai bacci ba, ki bari abincin da kika ci yayi ƙasa sai kin fi jin daɗin baccin." Cikin maraicewa Mufida ta ce, "Ni bacci nake ji, gashi na gaji sosai." "Ok, bari na yi miki tausa." Sadiq ya faɗi hakan cikin murmushi yana sa hannun shi cikin jikinta yana mata tausa a hankali. Ita dai Mufida shiru tayi tana wani lumshe idanunta dan tana jin daɗin tausar. Cikin mintuna 5 da fara yi mata tausar, kiɗa ya fara sauya salon shi, wanda a daidai time ɗin ruwa mai ƙarfi ya sauko tare da wata iriyar iska mai sanyi irin wadda take ratsa jiki har cikin ƙashi. Nan fa jikin Mufida ya ɗauki rawa, dan gaba ɗaya Sadiq ya canza daga tausar da yake mata zuwa wani salo na daban, wanda daga Sadiq ɗin har Mufida sabon shiga ne a ɓangaren. Cikin nutsuwa yake sarrafa Mufida cikin wani irin salo mai wuyar fassara. Gaba ɗaya Sadiq ya rikice, ya fara fita a hayyacin shi. Cikin rawar jiki yake juya Mufida yanda yake so. Tuni Mufida ta fara kuka da haɗa gumi har zuwa lokacin da ya mayar da ita cikakkiyar mace. A daidai wannan lokacin Musaddiq da yake zaune saman sofa ya farka firgit a matuƙar firgice, ya mayar da kallon shi kan Muhammad wanda yake kwance a kan bed ya duƙunƙune jikin shi waje ɗaya. Tashi Musaddiq yayi tare da ɗauko blanket ya lulluɓe Muhammad. Haka kawai ya ji hankalin shi yayi matuƙar tashi, har wani gumi ne yake tsatstsafo mashi na tashin hankali. Ya rasa abin da yake mashi daɗi. Kawai ya buɗe ƙofar da za ta sada shi da corridor ɗin waje. Yana buɗe ƙofar wani sanyi haɗe da feshin ruwa ya bugi fuskar shi da gangar jikin shi. Amma bai damu ba, sai kawai ya fita da kanshi daga wajen rumfar corridor ɗin. Nan take ruwan sama ya fara dukan shi. Kafin ka ce me, tuni ruwan ya jiƙa shi jagab. Bai damu da jiƙewar ba ko dukan ruwan saman da yake mashi, ya tsaya kawai waje ɗaya ruwan na dukan shi. Zuciyar shi na wani irin zugi, gaba ɗaya hankalin shi da zuciyar shi suna wani waje daban. Ya fi tsawon mintuna 30 a tsaye a wajen kafin kuma ya koma cikin bedroom ɗin. Da ƙyar ya iya cire jiƙaƙƙun kayan jikin shi, ya sanya wando dogo mara nauyi da wata jibgegiyar rigar sanyi, ya duƙunƙune da bargo. Wani sanyi ne yake ratsa shi, tuni wani zazzaɓi ya lulluɓe shi, jikin shi sai rawa yake, wasu hawaye masu zafin gaske suka zubo mashi. Kiran sallar asuba ne ya farkar da Sadiq daga bacci mai daɗin da ya ɗauke shi. Kallon Mufida yayi wadda take kwance a jikin shi, ta duƙunƙune jikinta waje ɗaya, sai faman sauke ajiyar zuciya take alamun ta ci kuka ta ƙoshi. Hannun shi yasa ya shafa mata fuska tare da gyara gashin da ya barbazo akan kyakkyawar fuskarta. Murmushi ne kawai yake fita daga idanun shi na nishaɗi. A nitse ya gyara mata kwanciya, tukunna ya tashi ya shiga toilet ya yi wanka tare da ɗaura alwala. Kafin ya fito sai da ya haɗa wa Mufida ruwan ɗumi a cikin kwamin wanka tukunna ya fito daga toilet ɗin. Cikin bedroom ɗin ya dawo tukunna ya sa hannu ya cire blanket ɗin da Mufida ke lulluɓe ciki, ya ɗauke ta cak zuwa toilet cikin ruwan da ya haɗa mata ya sanya ta ciki. Haba, wani zabura Mufida ta yi za ta tashi, da sauri Sadiq ya riƙe ta tare da cewa, "Sorry my wife, ki daure ki zauna, hakan zai taimaka miki sosai jikinki yayi daɗi ki ji ƙarfin shi." Cikin zubar hawaye Mufida ta ce, "Ni ka fitar da ni daga nan Sadiq, please, akwai zafi." Cikin maraicewa da muryar rarrashi ya ce, "Haba my wife, ke fa jaruma ce, ki haƙuri don Allah. Ɗan lokaci ne, komai zai dawo normal. Allah ya miki albarka matata." Cikin zuciyarta ta amsa da amin ɗin. Haka ya ci gaba da lallaɓa ta har ta gasa jikinta tukunna ta fito ya tafi masjid, zuciyar shi wasai cikin farin ciki fal a tattare da shi. Don mutum kallo ɗaya zai mishi ya karanci hakan a tare da shi. Bayan ta yi wanka da ɗaura alwala, tana fitowa ta shirya cikin wata gown mara nauyi tukunna ta shimfiɗa abin sallah ta fara. Bayan ta idar da sallah tana cikin addu'a ne wani bacci mai ƙarfi ya yi awon gaba da ita. A haka Sadiq ya dawo daga masallaci ya ganta kwance kan abin sallah. Ɗaukan ta yayi tare da ɗaura ta kan bed. Tukunna shi ma ya kwanta tare da janyo ta jikin shi ya rungume ta kafin bacci kuma ya yi awon gaba da shi. Addu'ar tashi daga bacci Muhammad ya furta bayan ya buɗe idanun shi tare da yin miƙa. Agogo ya kalla ya ƙarfe 6:40 na safe.
Lallai yau ya makara sosai, bai yi sallar asuba akan lokaci ba. Miƙewa ya tare da shiga toilet ya ɗauro alwala sannan ya fito. Bayan ya idar da sallah ne ya yi addu'o'in shi tukunna ya tashi ya nufi bed da niyyar tashin Musaddiq ya yi blanket ɗin ya yaye tare da cewa, "Musaddiq, ka tashi kai sallah, yau mun makara sosai." Shiru ya ji Musaddiq bai amsa ba. Kallon shi yayi sosai, sai lokacin ya kula da yanda jikin shi yake rawa, hawaye na fita a idanun shi. Fuskar nan da idon shi sun yi jajir saboda tashin hankali. Masu sauraro, ku dakace mu a nan, mu haɗu da ku a kashi na gaba don jin yadda za ta kaya. Kada ku manta ku mana like akan wannan bidiyon da sauran videos ɗinmu. Sannan kuma ku taya mu sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Mun gode.